Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Har aka idar da sallar ba mu samu abin hawa ba. Kun san dai yadda titin Ƙoƙi yake a bauɗe. Bayan haka kuma muna tsakiyar kasuwar Kurmi. Sai muka fara tafiya a ƙasa, gashi gari ya soma duhu. Wani mai adaidaita sahu ya zo ya tsaya gabanmu tare da faɗin, "Ina za ku je 'yan mata?" Na ce, "Rijiyar Zaki, Second Gate Jambulo." Mimi ta kalle ni da sauri, ni ma na zare mata ido tare da faɗin, "In za ki je kawai ki shigo mu tafi." Baki na rawa ta ce, "Ina tsoron faɗan Umma. Kina ji fa ta ce kar mu kai magariba ko?" Ko sauraron ta ban yi ba, na ja hannun Munnu muka shiga. Mimi ta shigo duk jikinta a sanyaye. Mai adaidaita ya ja muka tafi. Daidai junction ɗin muka sauka, na ce, "Mimi, ba shi kuɗinsa." Nan take ta ciro 500 ta bashi, ya ɗauki 300 ya ba mu canjin 200. Muka tsallaka a nitse, estate ɗin shiru kamar babu wani mahaluƙi. Da yake rayuwa ake ta kuɗi da jin daɗi. Amma haske ne ko'ina dadal-dadal, duk da cewar gidaje uku ne kawai a ciki. Muna shiga karnukan da suke ciki suka fara ihu tare da yawo kanmu. Duk suka tsorata, ni kwa na dake. Na ce, "Ku daina wannan razana, idan kuna razanar ai sai a zata ko ku ɓarayi ne." Munnu ta ce, "Wallahi Asma'u, na fara da na sanin zuwa fa." Gaba ne ban saurare ta ba, suka biyo ni a baya. Daga can nesa na hango shi ya fito daga masallacin da ke jikin gidansa zai shiga gida. Yana sanye da doguwar jallabiya fara tas irin ta Larabawa. Kwata-kwata su Mimi ba su gan shi ba, ni ce kawai na gan shi. Ni ma kuma da siffar shi ne na gane shi. Muna zuwa bakin gate ɗin, mai gadi ya bi mu da kallo irin na tuhuma. Ya saurin cewa, "Mun zo gurin mai gidan ne." Kallon mu yake cikin nazari ya ce, "Kun yi ɓatan kai 'yan mata, ba nan ba ne." Na ce, "Ka ga malam, wai ba nan ba ne gidan Amjad?" Ya ce, "Nan ne 'yan mata," cike da ba da umarni. Na ce, "To ka buɗe mana malam." Ya ce, "Mai gidan bai ba da izini ba, domin da ya san da zuwan ku zai faɗa min a buɗe muku gate ku shiga." Haushinsa ya kama ni, mishi wani kallon banza tare da cewa, "Kai malam, kalle mu da kyau ka gani, ba tsiya ce ta kawo mu nan ba, arziki ne, kuma mu 'yan uwan mai gidan ne. Idan kana tantama ka je ka tambayo shi, ka ji?" Kallo na yayi, na ga yayi saurin rusunar da kansa ƙasa. Dama ni haka nake da mugun kwarjinin tsiya, in dai na zuba wa mutum ido to baya iya ƙetare hukunci na. Mai gadin ne bakinsa na rawa ya ce, "Ba zan bar ku ku shiga ba, domin ban san da me kuke tafe ba, amma bari in je in sanar da masu tsaron ƙofar halin da ake ciki." Ya buɗe ƙaramar ƙofa ya shiga, yana ƙoƙarin ƙullewa babu zato ya ji an buge hannunsa. Ya yi saurin cirewa, na faɗa ciki. Na faɗa cikin gidan ina kiran su Mimi, suka shigo da sauri. Na ce, "Tunda mun shigo ai mun yi mai wuyar." Duk abin da yake faruwa yana kallon su ta CCTV kyamara ɗin shi. Ya cire rigar jikinsa, daga shi sai shirt nika da kwalin lemo a hannunsa yana sha. Murmushi ne kwance a fuskarsa, yana matuƙar mamakin taurin kai irin na yarinyar. Mamaki yake sosai yadda aka yi har suka samu nasarar shigowa bayan sun baza karnuka a gurin. Saboda tsabar ƙoƙari da ƙarfin hali har tana bige gate man ɗinsa tana shigowa. Ko ubanta ta aje masa a gida oho. A fili ya ce, "Ko me ta zo ta yi min a gida oho." Cike da mamaki yake kallon su ita da su Rambo, tana faɗa suna faɗa kamar za ta tsokane musu ido. Wayar shi ya ɗauka da ya aje a gefe, ya nemo lambar Rambo. Yana ɗauka ya ce, "Bar su su shigo." Ya kashe wayar ba tare da ya tsaya jin me Rambo zai ce ba. Rambo ya ce, "Kun yi sa'a boss ya ce ku shiga, amma da ba don haka ba wallahi ba za ku shiga ba." Hararsa ne na ce, "Shi ma ogan naku na kusa karya alƙadarinsa." Cike da mamaki Rambo ya bi ta da kallo, jin abin da take cewa. Nan na ja hannun Munnu muka shige, domin na ga Mimi sai wani ja da baya take. Muna wucewa Dodo ya ce, "Wallahi ina jin tausayin yarinyar nan. Duk ranar da za ta shiga hannun oga sai ta gane shayi ruwa ne." Rambo ya yi ƙafa tare da faɗin, "Ƙarar rashin kunya ne gare ta yarinyar nan." A hankali muka tura ƙofar falon muka shiga. Sanyi ƙamshi mai daɗi ya bige mu. Dukkanmu muka fara zare ido sosai nake ƙarewa falon kallo. Domin zuwa na na farko ban kalle shi ba. Wow, gaskiya na yaba da tsarin falon gami da ƙayatuwarsa. Komai na falon orange colour ne, ina matuƙar son abu orange. Munnu ta ce, "Asma'u, mun banu, ki zo mu koma kawai, na fasa." Na ce, "Ke da Allah can, tsoro ne da ku wallahi."
Ku zauna, ni in je ɗakin sai in je ɗakin nashi, maybe in same shi baya ciki. Mimi ta riƙe hannuna tana girgiza min kai wai kar in je. Na fusge hannuna na yi gaba ba tare da na waiwayo su ba. Ganin tana nufo ƙofar shigowa ne ya sa ya miƙe da sauri. Hasken ɗakin ya kashe ya tsaya jikin bango yana sauraron shigowarta. Ina buɗe ƙofar na ga duhu dinɗib. Na gane inda makunnin yake, ai kuwa na fara lalube zan kunna. Wani abu na ji ina taɓawa kamar mutum, gabana ya fara faɗuwa jin kamar hucin numfashin mutum. Hannuna na ɗaga da niyyar in kunna fitilar domin na fara tsorata. Da ƙarfi Amjad ya jawo hannuna na daki jikinsa, ɗaya hannun nasa kuma ya kunna wutar da shi. Cike da tsoro na ƙura mishi ido, fuskarsa a murtuke, shi ma nasa idon ya sa min kamar zai cinye ni ɗanya. Mun fi minti 3 muna kallon kallo kafin na ce sake ni in duba abin da ya kawo ni in tafi. Shiru ya min bai ce komai ba, kuma har yanzu idonsa yana kaina yana ƙare min kallo. Can da na ga baya niyyar magana na ce don Allah ka sake ni, akwai abin da na zo nema a ɗakin nan. Hannunsa ya sa yana hararata, ya jaye gyalen ya jefar ƙasa ya ci gaba da bin jikina da kallo kamar tsohon maye. Cikin ikon Allah kuma time ɗin ban ji abin da nake ji game da shi ba. Ƙarfina na sa da gaske ina ƙoƙarin ture shi, ko motsin kirki bai yi ba. Muryar shi a harɗe ya ce me kika kawo, me kika dawo ki yi min a cikin gida? Ko numfasawa ban bari ya yi ba na ce ba na munafurci, na dawo ɗaukar jakata ne. Kallo yake min kamar wanda bai taɓa ganina ba. Gashi yana wani haɗe fuska ta mau. Ya ce ƙarya kike yi, da akwai abin da ya kawo ki, babu wata jakarki da kika manta. Fusge hannuna ne na galla mishi harara, gefe na matsa ina bin ɗakin da kallo, ko ina zan ga jakata oho min. Cikin tafiyar ta jarumai ya nufi bed ɗinsa ya zauna tare da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya ce zo ki duba kayanki inda kika aje, ki ɗauka ki fice min daga ɗaki. Kai tsaye na nufi gadon nashi na fara duba. Ai kuwa ina duba bayansa can na hango jakata. Da sauri na zura hannuna na ɗauko abata. Bayansa na kalla na ga ko juyowa bai yi ba sai danna waya yake. Riƙe da ita a hannuna na tsaya a kan shi na ce sai saƙon da aka bani kuma shi nake so in gaya maka. Ya ɗago kanshi yana kallo na ya ce faɗa min da sauri ki yi ki fice min daga ɗaki domin na gaji. Cike da takaici yanda yake kyarata wai in fice mishi daga ɗaki sai ka ce wata tinkiya. Na ce kai ka ga fa ba komai ne yasa na zo gidanka ba da har kake ƙoƙarin gaya min magana. Dama ko baka ce in fice maka ba zan fice in bar maka ɗakinka. Ya katse ni ta hanyar faɗin na ji, faɗi saƙonki ki fitan min a ɗaki, fitinanniya kawai. Wa za ki yi wani pretending? Ni na san abin da ya ƙara kawo ki wurina kuma ba za ki samu ba. Ya ƙarashe magana cikin sigar rashin mutunci. Zuciyata kamar ta tsage saboda zafi. Na ce ni ba shashashar mace ba ce. Wallahi ni na fi ƙarfinka bare in kawo kaina gurinka. Ko abin da kai min a baya ma Allah ya isa. Murmushin gefen baki ya yi ɗan sosa sumar shi kaɗan. Da jan ido ya kalle ni, still dai da murmushi a fuskarsa. Ya ce okay, na ji ba abin da ya kawo ki ba ne. Kin tsaya kina ja min magana, ki faɗa min saƙon ko in sa yanzu a yi waje da ke, domin ba na buƙatar ganin wannan mummunan fuskar taki baƙi ƙirin. Asma'u da ta tsani a ce mata mummuna lokaci guda hankalinta ya tashi, ta ji wani irin hawaye mai zafi na ƙoƙarin zubo mata da sauri. Ta aro jarumta da dauriya, ta aza a ranta. Wani kallon tara saura kwata ta yi mishi, ta ce wa kake da suna? Amjad ko me? Kai dai ka sani, bari ka ji wani abu da baka sani ba. Kyau ba shi ba ne, kyawun hali da nasaba mai kyau da shi ake tunƙaho. Allah Ubangiji ya raba mu da kyau irin naka, babu kyawun hali da nasaba mai kyau, wanda na san ni na fi ka nasaba da tarbiyya mai kyau. Duk wannan iskancin da kake yi na rashin tarbiyya ne da rashin samun iyaye jajirtattu. Saboda haka tun wuri gara ka koma Islamiyya ka samo ilimin addini domin ka san meye bambancin kyau da muni. Ina ƙarasa magana na nufi ƙofar fita ina da na sanin zuwa na gidan. Ƙofar nake ƙoƙarin buɗewa ta ƙi, na yi na ta buɗe amma ta ƙi. Na juyo a fusace tare da kaurara muryata na ce zo ka buɗe min ƙofa in fita daga wannan annobar. Ina kallon sa ya miƙe ya nufo inda nake. Fuskarsa na tsira a ido kamar mala'ikan mutuwa take. Na ji tsoro ya shiga raina na kauce daga bakin ƙofar. Cike da ƙarfin hali na dinga watsa mishi kallo. Ko kallo na bai yi ba ya buɗe ƙofar zai fita. Na biyo bayansa da sauri.
Hannunsa guda ya sanya ya ingiza ni cikin ɗakin na faɗi ƙasa. Ko juyowa bai yi ba ya rufe ƙofar tare da murza key. Na miƙe a zafafe na daki ƙofar. Da ƙafata na dake ta. Ina jan ta tun ƙarfina ko motsi ta ƙi yi. Ihu na kurma sosai ina faɗin, idan baka buɗe min ƙofar nan ba kai ba ɗan halak ba ne, ɗan iska a sharari. Duk yana jin haukan da nake, wai shi take zagi har da kiran shi da ɗan iska a sharari. Wai ma meye alaƙar shi da yarinyar nan ne da har ta samu dama a kan shi? Shi ne mara tarbiyya wanda iyayensa suka lalata shi? Ya zama dole yarinyar nan ta karɓi hukunci a gurin shi. Fuskarsa ya ƙara haɗewa ya isa tsakiyar falon inda ya hango su Mimi tsaye bakin ƙofa suna zare ido. Dama ya san da su tunda ya gansu cikin CCTV kyamara. Cikin jarumta ya durfafe sai ga Munnu tana rawar ƙafa ganin wani irin ingarman namiji na kusanto su. Cike da tsoro ta zube bakin ƙofar. Ita ko Mimi suma ne kawai bata yi ba. Daga nesan tun da ya fito ta tsura mishi ido tana kallon sa. Wata muguwar soyayyarsa na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarta. Kallon su yayi a nitse ya ce, ku ne 'yan rakiyarta? Munnu ta gyaɗa kanta alamar i, bakinta na rawa ta ce, ina wuni. Ko kallonta bai yi ba ya buɗe ƙofar falon ya fita. Minti 5 ya dawo yana kallon su tare da faɗin, ku tashi a maida ku gida. Cikin dauriya Mimi ta ce, Asma'u fa? Da gefen ido ya kalle ta ya ɗauke kansa tare da faɗin, na ce ku zo a kai ku gida ko? Ita ai na ce ta zo a kai ku tare ta ce ba za ta fito ba. Saboda haka sai ku yi tafiyar ku kawai ku ƙyale ta. Duk sanda ta ga damar tafiya sai ta tafi. Jikinsu ne ya soma ɓari Mimi ta ce, ka yi haƙuri don Allah ka ji. Muskilin murmushi ya yi mata ya ɗan sosa kansa wanda hakan ya zame mishi jiki. Ya ce, ke ba laifina ba ne ba fa, nata ne. Kun ga dai ita ta kawo kanta har gidana ko? Ta buɗe min ɗaki ta shiga ta zage ni ta faɗa min duk maganar da ta zo bakinta. Saboda haka ai kun ga ba laifina ba ne. A karo na biyu ya nuna musu hanya ya ce, Dodo na jiran ku, ku fito ya kai ku. A sauka lafiya. Sumi-sumi suka wuce suna yi suna waiwaye. Gefe guda kuma suna mamakin abin da Asma'u ta aikata domin sun gazgata maganarsa saboda sanin halin kaifin harshen Asma'u. Zama ya a falon ya riƙe kansa zuciyarsa na mishi zafi sosai. Yana tunanin hukuncin da ya kamata ya yi wa yarinyar. Murmushin mugunta ya saki da ya tuno wani abu kawai ya miƙe ya isa gaban TV ya kunna. Ya zauna cikin kujera yana kallon wani American film. Sosai sosai fim ɗin ya ɗauke mishi hankali ya manta da wata Asma'u da ke ɗakinsa a kulle. Gajiya ne da dukan ƙofar na zube bakin ƙofar ina mai da numfashi. Wani abu mai nauyi ya zo ya tokare min maƙogwaro. A fili na ce, wai guy ɗin nan me yake nufi da ni ne? Babu mai bani amsa, miƙewa ne da sauri na isa window. Na yaye labulen ina leƙen waje. Tunani nake yi ko zan samu hanyar fita. Ko alama babu wata hanya. Na fi minti 10 a tsaye gurin gabana na faɗuwa. Na juyo na kalli agogon da ke manne a ɗakin. Na ga 10 saura minti 7. Sai na ji ƙafafuwana ba za su iya ɗauka ta ba. Na duba wayata da sauri nake lalubar lambar Mimi na kira. Babu kuɗi a cikin wayar. Da sauri na tafi cin bashi da ƙyar suka bani ₦50. Dama suna bi na bashi. Mimi na ɗaga wayar na ce, kuna ina ne? Ta ce, muna gidan su Munnu, yaushe zan koma gida ni kaɗai? In ce wa Umma me? Muryata na rawa na ce, Mimi wannan guy ɗin ba shi da mutunci. Wallahi ƙulle ni ya a ɗakinsa. Mimi ta ce ya ce ke ce kika ce ba za ki tafi gida ba. Cike da mamaki na ce, Mimi sharri ya yi min, kin dai san halin shi. Na san ki. Ta ce, na san kin yi mishi rashin mutunci shi yasa ya yi miki haka. Ga yanayin yadda Mimi ta yi magana na gane ranta a ɓace yake. Na ce, Mimi na yi masa ɗin, in za ki rama masa bismillah. Na katse wayar cike da takaicinta. Wato ita bata ci ciwon ƙulle ni da ya yi ba, sai shi take ƙoƙarin ma karewa. Kaiwa da komowa na fara yi a cikin ɗakin. Da sauri na je na daki ƙofar da ƙafata kamar wata wacce ta yi sabon kamu na rashin hankali. Da ƙarfi na ce, idan baka buɗe min ƙofar nan ba, kai ba ɗan halak ba ne wallahi. Abinka da dare shiru ko ina ya sa magana ta ta cika falon. Murmushi ya saki a hankali ya ce, yarinya ina nan zuwa gurinki. Za ki faɗa min wace irin alƙalla ce tsakanina da ke da har kika samu damar faffaɗa mini magana kamar wani sa'anki. Zuwa yanzu na tsinke da lamarinsa, na daina bugun ƙofar tare da zirga-zirga. Na samu waje ɗaya na tsuke jikina na zauna. Jikina ya yi matuƙar sanyi ganin da na yi har ƙarfe 12 na dare. Zama ne jikin ƙofar tare da takure jikina guri ɗaya, zuciyata na mun saƙe-saƙen abubuwa da dama akan zuwa na gidan.
Domin ni ma sai yanzu na fahimci wautar da na tafka. A hankali na ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ana shigowa. Na miƙe zumbur, ya buɗe ya shigo, muka haɗa ido da shi, babu komai a jikinsa sai short nika. Kau da kaina ne, zuciyata tana bugawa. Ko kallo na bai yi ba ya wuce ciki, na bi bayansa da kallo. Yanda yake tafiyarsa ma za ka fahimci jarumi ne. Toilet na ga ya nufa, na ja tsaki a fili yanda zai ji. Mintuna 10 ya ɗauka a cikin toilet ɗin ya fito. Ƙugunsa ɗaure da towel mai faɗi da wani rataye a wuyansa. Gaban makeken dressing mirror ɗin shi ya nufa. Ya hau shafe-shafensa. Can na ga ya miƙe, da sauri na kau da kaina. Murmushi ya a zahiri ya ce, daga baya kenan. Ashe duk kallon da nake yi mishi yana ganina ta madubi inda nake, ta madubin da yake kwalliya. Inda nake na ga ya durfafo, na kalle shi da idona da ke ƙeƙashe. Na ce, idan ka cika ɗan halak ne ka buɗe min ƙofa na fita. Aikin banza da wofi kawai. Kafin ƙarasa magana ta ya ƙaraso gurin, ya sanya ‘yan yatsansa biyu ya ɗane min bakina. Da sauri na riƙe leɓena na ƙasa da ke mun zugi, na zuba mishi idanuwana da ke ƙoƙarin kawo ruwan hawaye ina mai da su. Kallo na yake shi ma fuskarsa a sake. Ya ce, ƙara cewa tak ki ga abin da zan yi miki a gurin nan. Shiru na yi, tsoro yana shiga ta. Wani sashin na zuciyata yana faɗa min cewar kar ki yarda ya ga gazawarki Asma'u. Kin manta abin da ya ce miki ɗazu? Mummuna. Kallonsa ne a wulaƙance, na buɗe baki zan yi magana na ji tuf ya tofa min yawu. Da sauri na fara tattarowa zan zubar. Lura da ya da hakan ya sa ya miƙa hannunsa guda ya dafe min bakina tare da faɗin, shanye shi yanzu ko ki ga abin da zan yi miki. Sai kin shanye shi wallahi. Fiki-fiki ne da idanuwana ina kallonsa. Ya dantse min bakina cikin tafin hannuwan shi, gashi ya ɗaga kaina sama da ɗaya hannun nasa. Numfashi na ma da ƙyar nake fitarwa. Gani ina neman halaka ya sa na shanye miyau ɗin babu shiri. Yana fahimtar na shanye ya sake ni yana watsa min mugun kallo. Idanuna jazir nake kallonsa ina mai da numfashi. Zuciyata a tunzure na ce, Allah ya isa na wallahi. Ƙara ji ne an take mun yatsana da ƙarfi, na saki wani ihu. Can na ji ya ce, na san kin raina hukuncin da na yi miki saboda na lura ba shi kike so ba, shi yasa kika kasa tafiya gida. Budurwa kamar ki ki dinga yawon zuwa neman maza. Da na yi tunanin kamilar mace ce tun farkon fara ganina da ke, ashe ba ita ba ce. Da kanki kin kawo min kanki har gidana, kin ga kuwa ba za ki yi daraja ba. Zan biya wa kaina buƙata ba tare da ko kwabo na ba. Na san na taimake ki tunda na cire miki damuwa. Amma ina so ki san wani abu ɗaya. Duk inda na kai ga buƙatuwa da mace bana neman second hand. Sabuwa dal nake nema. Kin kira ni da ɗan iska banza lalatacce mara tarbiyya, ba ɗan halak ba. Duk wannan bakin naki mai kauɗin ya faɗa tare da sanya hannun yana ɗallan min leɓe cike da mugunta. Gashi ya danne min ƙafa da ƙafafuwansa. Ya ce wa duk irin wulaƙancin da kika yi min a baya a gaban yarana da ‘yar uwarki duk hakan bai miki ba, sai da kika biyo ni gidana kina zagi na. Me alaƙa ta da ke ne? Ya faɗa da ƙarfi tare da sakina na faɗi a gurin. Tsugunawa ya yi kusa da ni tare da ɗago fuskata da hannun shi guda ya tsira min jajayen idonsa. Ya ce, ki faɗa min me alaƙa ta da ke, yanzu me kike so na yi miki? Me yake damun ki a kaina bayan kin faɗa min komai? Sai in bar ki ki yi tafiyar ki. Jikina ne ya yi laƙwas domin ba ni da abin da zan ce masa, bayan haka kuma ƙarfina ya riga ya ƙare tunda yana kusa da ni. In dai yana kusa da ni rasa duk wani kuzari na nake. Kallonsa kurun nake na rasa ta cewa. Miƙewa ya da sauri ya daki ƙofar ɗakin da ƙafarsa guda ya juyo kaina a zafafe. Ya ce, ki bani amsa. Shiru ne tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Ya ce, oke, baki da amsa kenan. Yanzu na fahimci tsabar iskanci ne da iya samun guri irin naku. Kamar ni Amjad ki iya buɗar baki ki kira ni da arni, ki kira ni da banza. Wayyo Allah na. Yanda ya faɗi maganar a zafafe ya sa na fahimci ransa a ɓace yake. Juyawa yana kai kawo a ɗakin, na dinga binsa da kallo cike da tsoro. Da sauri ya dawo inda nake, ni kuma ne ƙasa da kaina gabana na lugudan duka. Tsuguna ya a karo na biyu muryarsa a cunkushe. Ya ce, ina so yanzu ki buɗe bakinki sosai yanda zan ji. Ki bani haƙuri kan abin da kika yi min. Idan kin ƙi yanzu in nuna miki waye Amjad. Cikin zuciyata na ce, wallahi ba zan bayar ba, ni ma ai ni ma kai min laifi da ka taɓa min jikina, idan haƙuri ne sai mu ba wa juna. Abin da ya kamata in faɗa masa kenan a zahiri. To bakina ya yi min nauyi, bayan haka kuma ya yi min mugun kwarjini ta yanda ma Idan na buɗe bakin ba zan iya magana ba. Daga ma in zan yi magana muryata za ta nuna. Kallon kallo muka shiga yi ni da shi, idon shi ƙyam a kaina. Ya ce, kin san wani abu? Dole ne ki bani haƙuri, in dai kina son na bar ki ki tafi. Zan ƙirga 10, in dai na ƙirga 10 ki bani haƙuri ba, to duk abin da ya faru da ke, ke kika jawo. Ya fara ƙirge tun daga 1 2 3 har zuwa 9. Ya maimaita 9 ɗin sau biyu yana kallo na, na ƙi kallonsa ina kallonsa yana girgiza kansa tare da murmushi wanda kana ganin shi ka san na mugunta ne. Bai ƙarasa 10 ɗin ba ya miƙe da sauri, ni ma na zabura. Ya miƙe hannu guda ya sanya ya ɗauke ni a kafaɗarsa, ƙaton bed ɗin shi ya nufa da ni. Ya wurgar da ni a ciki. Ya ce, ke ba ke uwar taurin kai ba? To ai shi kenan kin jawo wa kanki. Cikin ɓacin rai na kalle shi na ce, za ka tafka babban kuskure a rayuwarka. Daga kaina insha Allahu za ka daina wulaƙanta kowace irin mace. Muryata tana karkarwa nake faɗan wannan magana. Ya ce, bakinki ya ƙi mutuwa ko? Ok, dama ashe kina cikin mata masu daraja ashe? Ya faɗa yana kallo na cikin rainin hankali. Ƙafata na sa na haure shi, ya riƙe ƙafar da kyau ya ci gaba da cewa, na lura kamar kin fara karaya dan na ji muryarki tana rawa. Kin wuce time ɗinki 'yan mata masu daraja, saboda na baki dama kuma baki amfani da ita ba, alamar ba son tafiya gida kike yi ba. Ganin in ya biyo yarinyar nan za ta sa shi ya yi mata rashin mutuncin da bai niyya ba. Kawai ya tashi yana girgiza kansa ya shige toilet. Nan ya yi wanka ya fito ya feshe kansa turare ya ɗauko sabuwar jallabiya a leda ya saka ta. Cike da karsashi ya dawo gefen gadon ya zauna kusa da ita. Na miƙe zaune da sauri, idona ya yi ja kamar gauta. Bakina a bushe na kalle shi tare da faɗin, wallahi sai ka yi nadamar abin da ka aikata a gare ni. Na rantse maka da girman Allah baka ci bulus ba, sai na ɗauki fansa. Na faɗa maka tun farko dama daga kaina ba za a ƙara ketawa wata mace rigar mutunci ba. Kallonta yake fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya ce, kina nufin za ki kai ni ƙara? Kotu za ki kai ni alƙali ya hukunta ni ko me? Ko kuma za ki ɗauki hukunci a hannunki? Kina maganar keta miki mutunci ta ina? Ki faɗa min wane mutunci na keta miki. Ke kika keta rigar mutuncinki da kanki. So ni ma na samu saura ne, saboda haka kar ki ɗora min haƙƙi. Ya ƙarashe maganar tasa babu abin damuwa a ciki. Hakan da ya ƙara fusata ni, cikin tsawa na ce, babu wani ɗan sanda ko alƙali da sauransu da zan kai wa ƙara. Ni kaina da kaina zan ɗauki hukunci, saboda haka ka zauna cikin shiri ɗan iska kurum. Ran shi a ɓace ya kalle ni da ɗan yatsan da nake nuna shi da shi cike da tsiwa nake maganar. Ya ce, ki ɗauke ɗan yatsan ki yanzu ko in karya shi wallahi. Ƙin ɗaukewa ne na ci gaba da nuna shi ina faɗin, komai kuɗinka da mulkinka, komai ɗaurin gindinka a ƙasar nan na fi ka. Duk na san hanyoyin da zan bi gurin ganin ka wulaƙanta. Hannunsa ya kawo da ƙarfi ya murɗe mun ɗan yatsana da nake nuna shi. Na yi ƙara cike da jin zafin yadda hannuna ya sage. Fuskarsa na kalla na ga ya sha kunu sosai. Ya ce, kuma saboda kina da lasisi a garin Kano, kin gagara kina da ɗaurin gindi gurin shugabannin ƙasa kike wannan ikirarin a kaina. Duk abin da za ki yi ki je ki yi, ina nan ina sauraren ki. Ya ci gaba da cewa, ni duk abin da zan yi ado ne a gare ni, ke kuwa fa? Ke za ki bar wa kanki tarihin abun faɗa da 'ya'yanki da jikokinki. Babu ruwana, ina zaune kika kawo min kanki har gidana kina rigima da masu gadi. Dole sai kin shigo. Hakan bai ishe ki ba kika shigo min har bedroom. Ya saki wani guntun murmushi yana ɗan shafa sajensa ya ci gaba da cewa, tun farkon zuwanki da abin da ya faru tsakaninmu ina da bidiyonsa. So tun da kin ce haka ma gobe insha Allahu idan Allah ya kai mu zan watsa a duniya su san cewa ke wace ce. In ya so sai ki ji daɗin ɗaukar mataki. Kuka na fashe da shi sosai tare da miƙewa tsaye. Na ce, idan baka fito da bidiyon ba baka ƙaunar Allah. Ba za ka nuna min cewa kai ɗan halal ba ne sai na ga bidiyon nan ya dawo yana yawo a duniya. Sannan zan yarda da cewa kai cikakken ɗan bayarki ne. Na ƙarashe maganar ina gunjin kuka, lokacin ji nake ina ma zan samu abun duka. Da na dinga dukan shi ko na samu zuciyata ta yi sanyi daga azabar da ya gana mata. Yana ganinsa ne ya kwanta a kan gadon flat ɗin yana lumshe idonsa. Sam abin da nake ma bai dame shi ba. Da sauri na ɗauki fulo ina jefa masa da ƙarfi ya buɗe lumsassun idanuwansa yana kallo na. A zuciyarsa yake faɗin, wannan yarinyar ‘yar bala'i ce, da alama ta fi ni bala'i. Ɗaya fulon na ɗauka na jefa masa da ƙarfi na ce, yau za ka san ka taɓo wa kanka bala'i.
Dressing mirror ɗinsa na nufa ina rangaji, ina rangaji, ga bedsheet ɗin nan duk na nannaɗe jikina. Yana harɗe ni kamar zan faɗi. Na fara ɗebo kwalayen turaren shi haɗe da kwalaben robobin mayukan shi, cream da lotion kamar wata mahaukaciya. Ne kansa na fara jefa masa su. Ina aibata shi tare da cin alwashi a kansa iri-iri. In ka ganni a lokacin za ka ce sai na rasa ruwan hawaye na saboda yanda suke kwarara. Da sauri ya miƙe ya dira daga ƙasa. Dariya yake sosai yana neman hanyar guduwa tare da faɗin, lalle ashe da mahaukaciya nake zaune ban sani ba. Ƙofar ya nufa da sauri yana laluben key cikin tirikwata ɗin da ke ƙasan jallabiyar jikinsa. Nan ya ɓoye shi. Na bi shi da gudu ina jifansa tare da faɗin, ba za ka san da mahaukaciya kake zaune ba sai ranar da na yi maka illa a rayuwarka. Da ƙyar ya ciro key ɗin ya buɗe ɗakin ya fita. Kafin ya ja ƙofar ya rufe ni ya rufe na yi wuf na fita. Na ci gaba da dukan shi da abubuwan da suke hannuwana. Ina kuka kamar babu gobe. Na ce dama ka ce sai ka saka ni kuka. To ka saka ni ka ji daɗi. Hakkina kuma da ka ɗauka Allah ya isa ban yafe ba. Kare jifan da nake masa yake da hannuwansa. Sam baya so ya ƙara kunsa mata baƙin ciki, shi yasa ya kasa ɗaukar mataki a kanta. Amma yana ganin dole sai ya yi hakan sannan zai samu ya shawo kanta. Da sauri ya ja hannunta ya matse ta a jikin ƙofar. Ya ƙura mata ido. Da wata irin murya ya yi amfani da shi gurin yi mata magana. Ya ce ki yi mana shiru. Ko baki san dare ba ne? Ok, tunda ba kya so in fita da bidiyon ba zan fita da shi ba shikenan. Amma ni ma kar ki ƙara zuwa inda nake. Ban san ki ba, baki san ni ba. Kowa ya je ya yi sabgar gaban shi. Kar ki ƙara zuwa inda nake. To ranar za duk ranar da kika ƙara zuwa, to ranar za mu yi faɗan ƙarshe da ke, kuma in fito da bidiyon nan abin da ya faru a tsakanina da ke. Saboda haka babu ruwanki da ni. Ya ƙarashe maganar tasa tare da ɗan hura mata iskar bakinsa da take kallon shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.